Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wannan ya ce ya hau mota kafin ta tashi, ok, ya sauka kafin ya ba wa mutumin kuɗi, mutumin ya ɗaga. Ya zai yi kenan da wannan kuɗin? Sadaka zai yi da shi. Da farko zai yi ƙoƙarin neman wannan mai mota ya bashi kuɗinsa, idan ya gagara sai ya sadaka da kuɗin. Me yasa aka ce sadaka da kuɗin? Domin dole zai biya a lahira. To idan ya yi sadaka da kuɗin, Allah zai aje ladan. Idan aka tashi a lahira mai mota ya ce ina kuɗi na, sai a ɗauki ladan sadakan sai a biya. Wannan yana fatawar lajina, mujallar na 13, shafin 169. Sannan shi ma wannan yana kama da haka, ya yi ma iyayensa sata kuma gashi har sun rasu, ya yi musu laifi gashi sun rasu, yana tunanin ya za a yi. To duk mutumin da ya kuntata ma iyayensa har Allah ya raba su bai samu yafe wasu ba, ya yawaita yi musu sadaka da yin addu'a da nema musu gafaran Allah, inda hali ya musu umra ko hajji. Waɗannan ladan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawar da munanan abin da ya aikata tar innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Wannan ma yana fatawar lajina, mujallal na 24, shafin 362. Sai wannan ke cewa to ana cewa ayi zikiri, ayi zikiri, mutum zai yi nashi daban ne ko kuwa za a haɗu ne ana yin zikirin da murya ɗaya? Ina jin mun karanta wannan darasi da ya gabata. A haɗu ana zikiri da murya ɗaya, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah. Annabi bai taɓa yi ba. Abin da ya kamata mu sani, ba za mu taɓa yin imani ya kai na manzon Allah ba, ba za mu taɓa son Allah kamar annabi da sahabbansa ba, ko ba za mu taɓa gane alƙur'ani da hadisin manzon Allah kamar sahabban manzon Allah ba. Saboda haka idan aka ce ga hadisi ga bayaninsa, sai mu ji kuma ya sahabbai suka fahimci magana. Annabi har ya bar duniya ba a taɓa haɗuwa ana zikiri da murya ɗaya ba, sahabbai ba su taɓa yi ba. Babu ko shakka wannan bid'a ce. Kadun ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 521, da ake yabon mutane su zauna zikiri bayan sallar farilla, bayan an gama sallar asuba, akwai mutanen da ke zama suna zikirin Allah, su ne ake yabo, da waɗanda ke zama suna zikiri da yamma, da waɗanda bayan an gama sallar farilla za su zauna suna zikiri. Da mun karanta hadisi wanda yake nuna mutane ne suka zauna saboda jiran a yi sallar isha, musamman mala'ika ya sauko da albishir ga manzon Allah a kansu. Ai da suka zauna ba wani abu suke ba illa zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaman zikiri a ko ina mutum ya yi shi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada a kai, matuƙar ya kyautata niyyarsa kuma ya yi shi daidai sunnar Manzon Allah. Shine yake cewa hal yajuzu lil musafir lil muslim an yaqra al qur'ana fil masjid bi sautin murtafi'a? Shin ya dace mutum yana masallaci ya karanta alqur'ani ya daga murya? Daga murya da karatun alqur'ani a masallaci bid'a ne, kuma annabi da kansa ya hana. Annabi da kansa ya hana. Saboda idan kana daga murya a lokacin da kake karanta alqur'ani, kana shagaltar da wani da ke ibadarsa. Za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujallar na 23, shafi na 63. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.